A nan wajen muna kyautata to ga Ubangiji halin da muke ciki a wannan ƙasar, Ubangiji Allah zai kawo mana ɗauki. Yawwa, kuma da ya ce al'azimu tadariki, yau babu wanda zai ake neman ya riska cikin al'amari in ba Allah ba, musamman halin da muke ciki a cikin wannan ƙasar. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da Annabi, Ubangiji Allah ka yaye mana wannan bala'in da suke damu mu. Albarkar sayyidina Rasulullahi. Allah muna kama kafa da Annabi. Ubangiji, halin da muke ciki a cikin ƙasar nan na sha'anin kashe-kashe da ake da kidnapping da ake da sauran bala'i da ake a nan Najeriya da sauran ƙasashen musulmi, Ubangiji Allah kai mana maganin abin. Allah muna tawassuli da girman Annabi, muna so da ƙasaitar manzon Allah. Babu wani wanda za mu kama kafa da shi da ya wuce Annabi, babu wanda za mu kama kafa da shi da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da Annabi muke kama kafa dan ban mu da kamar Annabi. Allah muna kama kafa da sayyidina Rasulullahi. Halin da muke ciki a ƙasar nan na sha'anin kashe-kashe da kidnapping da ake, Allah kai mana maganin abu. Masu yi Allah ya isan mana da su. Duk wanda yake da hannu a ciki, Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Duk wanda yake da hannu a ciki, Allah kai mana maganinsa, ka gaggauta yi mana maganinsa. Mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka amintar da mu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, mu zauna lafiya, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka kiyaye imanin mu. Duk abin da zai taɓa musulunci, ya taɓa addinin mu, ya taɓa al'umma Annabi, ya taɓa mutuncin mu, ya zo ya hargitsa al'umma, ya taɓa rayuwa al'umma, Ubangiji ban mu da komai, ban mu da ƙarfi, ban mu da dabara. Allah ga ka, amma Allah muna da Annabi, muna san Annabi, wallahi muna san Annabi, kuma muna jin Annabi a ranmu. To Allah mun kama kafa da Annabi, Allah kai mana maganin abin nan. Irin halin da ake ciki yanzu, ka duba irin su Zamfara, irin su Katsina, irin abubuwan da ake ƙauyuka suna sanan mana, muna da jama'a dan suna gagga mana da su Neja, abin da halin da suke ciki. Ya za a kai maka nutsu dan uwanka musulmi na cikin tashin hankali? To ba za mu iya komai ba, amma fa muna da Annabi, muna da manzan Allah. Manzan Allah shine addu'ar mu. Yawwa, mu muna da Annabi, muna jin Annabi a ranmu. Wannan muna faɗa dan godiya ga Allah, wallahi muna jin Annabi a ranmu. To Allah kai mana saboda Annabi, Allah ka gaggauta halakan mana da su. Duk wanda suke kawo fitina a cikin al'umma, suke kawo fitina cikin al'umma, Allah ka gaggauta halaka su saboda Annabi. Allah yadda kai wa kafaran nan na Badar da suka taso suna nufin su murƙuce musulunci a lokaci ɗaya, Allah ka halaka su, ka saukar da mala'iku kusan 5,000 saboda taimakon Annabi. To Allah mu nan masoya Annabi ne, akwai masoya Annabi masu sun bin sunnar manzan Allah, masu yaban manzan Allah, masu salatin Annabi, masu zikiri, masu karanta Alƙur'ani. Akwai mata, akwai raunana ya Allah a cikinmu. Ga halin da muke ciki, Allah kai mana saboda Annabi. Yadda ka taimaki manzan Allah a Badar, Allah masoya Annabi ne a ƙasar nan. Yawwa, masoya Annabi ne masu karanta Alƙur'ani. Allah ba don ba saboda Annabi ka gaggauta yi mana, gaggauta kamunka akan dukkanin wani azzalimi. Allah ka gaggauta kamunka akan dukkan wani azzalimi saboda Annabi. Yawwa, yana daga cikin imani idan abu ya faɗan uwanka musulmi, kai ma ka ji ya taɓa ka. Amma dan abu bai zo garinku ba ko bai zo gidanku ba, ka je kana nishaɗi sai da kai ta labari, wannan alama ba imani kenan. Amma in dai da imani, duk abin da ya taɓa ɗan uwanka musulmi sai ka ji abin yana taɓa ka. Yawwa, to wannan abu kamar mu aka taɓa. Yanzu wasu suna nan a hannun wayannan azzalumai an rurruke su, kuma ba yadda za mu. To amma muna da Allah, muna da Annabi, saboda Annabi Allah kai mana. Yawwa, bihubbi rasulillahi haqqan wa zikrihi alayhi salatullahi rabbul mala'iki alayhi salatullahi fi kulli lahazatin wa alin wa sahabin wal muqimal manasiki. Allah ka gaggauta ni salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da niyyar haka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, ala sayyidina Muhammad wa sallam. In kuma zunubin mu ne ya kawo mana haka, to Allah ka gafarta mana. Yawwa, yan uwa, mu ta istighfari, kuma mu ta istighfari, muna tuba ga Allah, muna tadarruki ga Allah. Ba maki zunubin mu ne. Yawwa, to Allah ka yafe mana zunuban mu, Allah ka yafe mana zunuban mu, ka amintar da mu, Allah ka tsare mu, ka kiyaye bayan mu, ka kiyaye duk al'umman musulmi.
Fatiha da salatul fati. Salamu rahim alim rahman rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim alaihim ghayril maghdubi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق المقدار. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
لا إله.